Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan program namu na Learn with Sadiq, inda muke koyan video editing da kanan Northern Infotech. So a class namu na baya, ko in ce a bidiyon mu na baya, mun ga yacce muka yi amfani da tun da kamar dai bidiyon farko, mun ga yacce muka yi a da ake ce masa like mun yi amfani da ita kanta Premiere Pro don mun ga basic abin da muke buƙata a ciki da abin da za mu sani. So mun sa green screen, mun ga yacce za mu rage volume da sauransu da text. To yau abin da za mu kusan yana da ɗan haka ɗan wahala, za ka tsaya dole sai ka mayar da hankali a kansa, wato sai ta keyframes ne. Abin da ake nufi da keyframes za ku gani in muka shiga. So kuma yana tunanin wannan shine bidiyon mu da zai zama kamar na ƙarshe akan video editing ɗin wanda akan compile wanda muka yi. So sauran videos ɗin da zamu yi akan video editing, sai dai mu riƙa yin wani abun da ya shafi kamar importing su plugins, importing preset da sauran abubuwa. So amma basic abubuwan da za mu yi, abin da ya kamata kowa ya sani, so as beginner dai da kake fara, so shine wayannan, shine akan wannan videos ɗin da muke. To shine wannan kusan zan ce kamar video na ƙarshe akan basic abin da aka sani. Sauran abubuwan da su zuwa gaba duka ya danganta da aikin da kai a gaban kana ci kana don kan improving kanka. So yau za mu magana akan kamar abin da nake kira da keyframe. So misali keyframe za ka yi masa akan rubutu, za ka iya yin akan hotonka, za ka iya yi akan logo, za ka yi da akan wani abu. In rubutu ne za ka iya yi. So abin da nake nufi da hakan shine, ga kun ga wannan layer mu ne na rubutu da muka buɗe tun a baya. So like yanzu ban ɗau akwai wani yawa kamar wannan abun nawa, wannan kamar credit. So in na ɗauka zan zo, misali ina so ya zama na cewa yana fito min a haka. So zan zo jawo shi in kawo shi kamar B wani abin sama na gaya maku wani a B4 da ina na sa masa. So kun ga like yanzu misali gashi nan na kawo shi a tsakiya. So sai na kawo shi a tsakiya, misali na rage masa scale, ba mu bar shi kawai a haka. Zan yi moving haka, in zo ta nan in moving nashi. So idan na zo na taɓa nan gun, ga gun effect control, sai in taɓa effect control. Na ga maku dama ga wannan scale su ne keyframes ɗin. So yanzu in na haka na ja scale ɗin, kun ga na talo shi haka. So na tala shi, sai in control Z ya koma. Idan position ne, in ni masa haka ina jin sa position ɗin nan in dawo. Idan nan ƙasa ne ko sama, zan ja masa position haka in dawo. So idan kuma like opacity ne, rage masa yanayin fitowarsa haka zan yi. So kun ga duka dai ban kunna wannan abubuwan ba, wannan su ne keyframe. So abun keyframe shine ku kula da wani abu, ga layin sa nan, wannan abun na sa fari daga nan zuwa nan zuwa ƙarshen sa shine iya ƙarshen. In na tala shi zai kai ƙarshe ko. So kuma bidiyon mu, ga ƙarshen bidiyon mu nan. So kula da nan gun da na taɓa wannan bidiyon mu, kun ga ƙarshen sa nan. So amma kuma wannan shi shine ƙarshen, ga iya ƙarshen abun wannan, iya shi kaɗai, ga sunan sa my credit ɗin nan da na sa. So in na sa, kun ga shine iya ƙarshen sa, gashi a nan gun, ba zai wuce a nan gun ba. So yanzu misali a ce na je na sa wannan, na sa shi haka. So ina so in ana cikin kallon bidiyon ko mutane su riga ganin yana biyowa ta ƙasa misali, ko za ga yana towa, yana towa. So yanzu abin da zai faru, idan sai in jawo shi ƙasa. So idan na jawo shi ƙasa, sai yanzu ina position haka, sai in ja position, in ja shi gefe, in ja shi gefe, in fitar da shi daga cikin bidiyo na. Zan iya ja ta nan ɗin, zan kuma iya jan sa a haka ma, in ja shi kawai gefe, in ja shi. So idan na ja shi, na ja shi, na ja shi, kun ga ya fita ga baki ɗaya daga cikin bidiyo ɗin. So in na ja shi, kun gan shi a nan waje, ba wanda zai gani. So sai yanzu in danna wannan gun position misali, sai in toggle animation in na danna. So ga wani abu ya fito a nan gun. In na ja nan, ga wani abu nan ya fito, za ku gan shi. Bari in matso da shi daga nan. Wannan abun ya riga da ya fito. Fitowa abun ita ce keyframe ɗin. So yanzu da na ja, sai in to gaba, in to in ga gaba, in to in ga so nake sai ya zo nan, sai in zo sai in masa haka, sai in danna wannan abun reset parameter, ko kuma sai in jawo shi yacce nake so a haka, in ja shi inda nake so ya zo har in jawo shi, har in jawo shi, har in jawo shi, har ya fita ma, har ya fita haka, har ya fita. In na ja shi har ya fita. So yanzu da na yi playing bidiyon, bari ku ga yacce zai. So kun gani na yi moving ɗinsa, shine keyframe. To idan naga kun ga yayi min sauri yacce tafiya, to sai in zo nan gun, sai in jawo shi haka, in kai shi har ƙarshe. To bari ku gani. So kun ga yanayin tafiyar nasa yana yi haka haka. Idan kuma na ga min sauri, zan iya talawa space haka still, sai in ƙara jawo shi daga nan gun. So in na playing, za ku ga a hankula zai na tuwa. So kun ga in na open ga wala. So kun gani. So wannan shine keyframe da ake amfani da shi idan ka gama. So kun ga na riga da na kunna nan. So if misali ina so a ce yana towan, amma kuma ina so yana rage opacity nashi, so tun daga sai in dawo haka, na dawo opacity shi ma sai in kunna shi, sai in fara rage masa baya, in rage kamar 20, in rage 9, Ko rage shi bayan sa shi a 5. Shi ma kun ga na riga da na kunna shi a nan. So idan na taho, na taho, na taho, sai in zo in ƙadina, sai koma 100. So bari ku gani yacce za yi. So kun ga ya fara towa, za ku ga opacity yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana turuwa, yana turuwa, yana turuwa. So a haka ake. Idan misali fim ne kake yi, irin gun mamakin nan, za ku ga wani fim an yi mamaki, za ka iya zuwa kamar layer ka na shi kan shi. Na ga muku za ka iya yin shi keyframe, za ka iya yin sa a cikin like abin da ake nufi da ko title, ko akan PNG file ɗinka, ko akan bidiyon ka. Yanzu misali na ɗau wannan bidiyo na, wannan sound ne, misali na ɗau wannan bidiyo ɗin. So in ya ga lokacin an yi abin mamaki a fim, so irin wannan ake ɗauka. In na zo nan da farko zai scale in, sai in jawo scale haka. Kun gani, in jawo scale, sai in marking, in sa scale ɗin nan. So kun gani, sai in zo raba shi rabi. Nan ne gaba ɗaya ƙarshen iya wannan file ɗin namu. So na raba shi rabi haka, sai in dawo haka. So akwai fina-finan da ga kuna kallo an yi abin mamakin nan, sai ga an ɗan jawo hoton mutum an sako. To irin haka ne. Yanzu bari mu play akan wannan kuga. So kun ga na yi zooming calculator. To amma in film ne za ku ga da sauri ake. To in sauri nake so, sai in jawo shi kusa kusa. So bari ku ga in play. So kun ga yi kusa. Idan ma haka bai mun ba, zan ja shi kusa. So za ku ga. So kun ga yacce ake. So haka ake sa keyframes. Duk wani abu da yake so, in haske ne, in opacity ne da sauransu. Akwai abin da ake da masking ma a ciki. In blending ne, in motion ne, in wannan rotation ne kake so ya juya. Misali kana cikin abu kamar wannan din rotation, in ɗauki wannan clip ɗin, kun ga ne rotating haka. To yanzu misali bari in sa shi a haka. So in na sa shi haka, sai in kunna masa shi ma rotation, dawo shi farko daga farawansa, sai in jawo haka, sai ya zo rotation, sai mai da shi like zero. So bari na play gaba ɗaya, sai ku gani. So kun gani, gabaki ɗaya yana yi. To a haka ake motsa su duka, a haka ake wannan guraren. So shi scaling yana buƙatan, ko time keyframe yana buƙatar nutsuwa ne sosai a lokacin da yake editing. Duka shi ma yana ƙara editing ɗinka kyau da sauransu. So insha Allah ina fatan dai an fahimci scaling, kuma za ku yi, duk wanda suke yi, ku yi ta trying, ku gwada, ku gwada, yau da gobe ka gwada, ku gwada, ka ta practicing, a haka kake zama perfect. So insha Allah dai wannan shine gabaki ɗaya kama abin da zan ce akan shi kan shi a Adobe Premiere Pro, wanda mutum dai as a beginner dai ya ci a ce ka sani kuma ka fara editing in ka lafiya lau, in comedy ne, in video music ne, in film ne. So insha Allah in kana ƙoƙari za ka yi, in tutorials ne kake yi, za ka yi editing din su. So don haka anan zan tsaya. Sunana Sadiq Abdullahi daga Northern Infotech a program namu da namu Sadiq. Sauran videos din akan Premiere Pro zan riƙa yin su a hankula a hankula, ina nuna mana duk wani update da ya zo da wani abu da zaka sa da ya danganci plugins, overlay da essential graphics da sauransu. So insha Allah a nan zan tsaya, sai Allah ya mu a bidiyo na gaba. Mun gode sosai. Za ku iya following namu a duk social media handles da suke online akan Northern Infotech da kuma Language Sadiq a Facebook. So na gode,